Yanzu ki kasa haihuwa sai a wannan watan 9?
Sannu, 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 sannu.
Hai, wallahi kin rusa mun budget. Kin rusa mun budget wallahi Sadiya. Kin rusa budget wallahi tallahi.
Ka koma mana malam dan Allah, ka dami mutane da hayaniya, ka koma.
To. Ta rusa budget wallahi tallahi. Yawa, likita. Sunana Sallau Calculus. Na yi diploma a kan ɓangaren abin da ya shafi ƙididdiga. Sannan a ɓangaren Muhammadiyya na yi karatu daga Fatiha zuwa Izaja'a. Duk na haddace lambar da matsala. Abincin cin gidana gwangwani ɗaya ne na shinkafa, sai magi dunƙule ƙwaya ɗaya tak. Nakan fashe da kuka idan na ga mutum yana cin abinci har da naman kaza a kai, saboda bai san ciwon dukiya ba. Babban abin da yake ban sha'awa shine garin kwaki da siga. Idan na zo tsallaka kwalta, nakan cire takalmina in riƙe shi a hannu sai na tsallaka in mayar in saka, saboda kwalta tana cinye dunduniyar takalmi. Kayan sawata, kin ga irinsu nan masu kauri, yadin labule nake sakawa, saboda sai na yi shekara 10 ina dirza abina ba tare da na canja ba. Idan zan ina buƙatar canji, zuwa nake bakin kogi in cire in wanke kayan, sai sun bushe sai in saka sai in shigo gari.
Kai da Allah malam, nan asibiti ne fa ba gidan rediyo ba.
Sanin hakan ne yasa nake faɗa miki haka.
To a wani dalili, saboda me da aka gaya mu? Na tambaye ka?
A'a, baki tambaye ni ba. Zan gaya miki dalilin da yasa nake gaya miki. Saboda kar ki je ciki ki ɗau biro ki ta rubuta min magunguna masu tsada. Idan kika rubuta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan biya ba, ke ce za ki biya.
Amma kuwa kai wannan baka da imani. Matarka tana nan akan gwiwa tsakanin kafa ɗaya na lahira kafa ɗaya na duniya, shine kake tsaya nan kake mun lissafin kuɗi? Yanzu kai damuwanka kawai a rayuwanka kuɗinka, amma kuwa baka da imani.
Gaskiyar lamari kenan. Ni kuɗi na na sani. Kin ji ko? Kuma kakki min rashin kunya, ina gargaɗin ki. Dan da a ce an yi min aure sanda nake so, da na haifi kamar ki.
To ka maimaita rayuwanka man ya koma baya don ka samu ka haifi iri na ɗin.
Da ba na son haihuwar ne, amma yanzu fata na in samu haihuwar. Allah ya sa mace za ta haifa. In ɗau nauyinta ta digiri ta digirgir ta zama likita. Ta zo nan gurin naku. Kuna ƙi kuna kallo tafi ku matsayi. Muga ta feleke da saka gilashi da wannan tufafin naku. Da iya yi.
Dan Allah gafara can ka bani guri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa. Tashi. Sadiya. Yau ne cikakke mako 2 a cikin gidan nan ko?
Eh, haka ne.
Yawwa, alhamdulillah. Wato kafin na aure ki, na sha gwagwarmayar neman aure a garin nan ana hana ni. Wai sai a dinga cewa ina da baƙin hali, kuma ana cewa kakana tsohon ɓarawo ne, tun da. Yanzu abin da nake so da ke, Nan gidan da kika shigo, kin shigo gidan danja. Danjojin kuwa su ne zaman lafiya ki a gidan nan, bin sharaɗin iya dokokin da zan gaya miki a halin yanzu. Ki kiyaye su. Wato na farko dai, ni Sallau Calculus ban yadda wani ɗan uwa na wani jiki ko ɗan uwanki ya zo gidan nan ki ɗauki abinci na gidan nan ki bashi ya ci ba. Kin ji ko? Abu na biyu, idan kina son farin ciki na in yi fara'a a gidan nan, shine ki ɗauki ruwa ki adana min shi da mutunci, kar ki ɓarnata min da shi. Zan ringa auna miki ruwan alwala, ruwan wanka, ruwan wanki da ruwan wanke-wanke. Kar ki ga laifina. Kin san shi ruwa yanzu tsada ike yi. Dan masifa wai jarka ₦10. Kin ga wannan abu ina zan iya? To ni kin ga yadda kika san kamfani haka nake, ban gaji asara ba. Kuma sabbin abu na gaba, kar a kunna ƙwan wutar lantarki da rana, kuma kar a jona min dutsen guga a jikin wutar lantarki sai da izini na. Abu na gaba da nake so in gaya miki wanda kuma shine na ƙarshe, idan kika kuskura kika ci abinci kika rage, kika kira almajiri kika bashi, ni yadda kika san kamfani haka nake, ban gaji asara ba, wallahi sai kin biya ni.
Ba da ragowar abinci ai na ga ba asara ba ne ko?
A gurin ki ba? Ni a wuri na asara ne. Yawwa, ki kiyaye sharuɗa na mu zauna da ke lafiya. In baki kiyaye sharuɗa na ba, to za mu samu matsala. Kin ji ko? Wannan su ne iyaka sharaɗan da zan gaya miki. Dan Allah, kar ki ga laifi na Sadiya. Kuɗi na riga na yau mugun sabo. Wallahi, ni kaina na sha ji a jikina cewa ina da rowa. Amma yadda yake san na goyi ni haka nake wajen rowa. Amma kawai dai ba yadda zan yi ne. Ni dai na gaya miki iya abin da yake yi. Mutane da suke faɗa wannan zancen ba su san zafin nema ba. Wallahi na tsani mai son abin hannuna. Ba na ƙaunar wanda yake son abin hannuna. Haba Sadiya, haba Sadiya, yanzu a ƙasa da wata 4 hakin ɗau ciki, saboda dai tsabar sai kin saka ina kashe kuɗi. Haba Sadiya.
Malam, na roƙe ka arziki, don Allah ka bani na fara zuwa awo.
Babu wani awo da zaki je, ba awon da zaki je wallahi, ba awon da zaki je. Gatimanki sau nawa aka auna ta kafin ta yawanki.
Malam, ba fa na jin daɗin jikina ne sai.
To billahi lazi bari in gaya miki, idan kika ga na baki kin je asibiti, to sai na ga in kina gabar mutuwa sannan za ki je asibiti. Ba da ni ba, gada a hurumi. Sai an jawo wa mutum asara dai. Kai, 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 mata ma dai matsala ne wallahi tallahi. Kana cikin zaman nan muka yi ballo maka wani abu kashe kuɗi. Yanzu yanzu kawai ki kama ki wani tsirayuwa. Haba. Kai. Kai, ta rusa budget. Wala ta rusa budget. Kai, kai, kai. Ina. Ta, wallahi sai ta biya ni. In ta 40 duk sai ta biya ni. Salamu alaikum. Malam Mamuda, barka ne.
Ah, sallo.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau ba.
Madalla, lala ina zan samu amalanken shanu?
Amalanke shanu, lafiya Malam Sallo kenan aka amalanke shanu a wannan garin? Ai yanzu babu amalanke.
Babu.
Ina aka samu wani amalanke yanzu?
Wallahi mata ta ce za ta haihu, shine nake so a ɗauke ta a kai ta asibiti a kai.
A amalanken?
Eh.
Ka dawo mata mota mana, Malam Sallau.
Mota? Tab. Bari mu gani. Kai, dan ƙari, wallahi ba zai yiwu ba. Ai abin da zan kashe a amalanken shanu.
Eh.
Idan zan kashe ₦200 a mota, amalanken shanu bai fi in kashe ₦50 ba. Ai garan ɗauke ta in kai ta amalanken shanu.
Banda abinka, Malam Sallau. Lafiyar matarka ai tafi kuɗin.
Lissafin ka ne wannan. Lissafi na daban, lissafin ka daban. Kuma nawa shine daidai.
Eh, haka ne.
Eh.
Haka ne.
In na ce ka ga Malam Audu ya gilma nan?
Ban gan shi ba, ni aiki na nake a nan.
To, ai aiki lafiya.
Eh.
Ai aiki lafiya.
Allah raba lafiya.
Bari in koma ta can.
Allah raba lafiya.
Amin.
Eh.
Sha ruwa ruwa, mata a sha ruwa ruwa. A sha sha'aninku duniya ce sama mata.
Ruma Sa'u kenan.
Mai so ya ji tambarin mata, ya zo ya ishe ni kan kujerata. Mai neman jiri ya je kwata, ni kwa ba ni zuwa bikin dawa mata. Daskalalle.
Sadiya! Sadiya! Sadiya!
Malam.
Eh, ya ke yi bacci.
Me ya faru?
Ke, nan ko.
Malam, lafiya?
Rama Sa'u kenan. Hawan jinin gidan nan. Kafin in ce komai, ɗauko min magani na tukunna na hawan jini, alabashi na san abin da zan gaya miki. Tsuguna a nan. Ruma Sa'u kenan. Hawan jinin gidan nan. Kowanne mutum da irin jarrabar da Allah ya yi masa, ni kuma Allah ya sa ke ce jarrabi na. Na yi buri in ciyar da ke, in tufatar da ke. Maganin hawan jini na ce kanki ya buga ne?
To ai mai gida ka canja masa wuri ne, ni ban gida ni manta nake yi, ban san da ka ajiye ta ba, bari mu ga.
Na ciyar da ke, na tufatar da ke, na ɗau nauyinki don ki zama likita, amma sai an yi da gaske za ki zama kuku. In ba sa'a ba wallahi ƙwararriyar 'yar gala za ki zama. Dan ki ɗauko hanya. Yarinya a ce ƙarama kamar wannan, a ce ba irin waƙar da bata iya ba.
Ruma Sa'u kenan. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya shirya miki.
Kar ki ɓata bakinki a banza. Kar ki ɓata bakinki. Wannan albarka dai Allah ya mata ita, amma magana shiriya kan a nan babu ita. Ba magana shiriya a nan. Yarinya kina ganin ta ƙyama magana idan ta ƙiyau miyau.
Malam kenan. Ai addu'a akai Allah ya shirye ta. Kowane yaro fa da irin ƙuruciyarsa.
Eh, amma na ta ya wuce misali. Habari Masa'u. Yanzu ke wuri Masa'u, wannan abincin ya isa in ci, ki ci, mahaifiyarki ta ci, maƙwata ma su ci. Yanzu ke baki da wani buri a rayuwarki sai illa ki karya min tattalin arziki? Eh, sai na ki kasara ni. Yanzu wannan abincin da ya kambato, haba, yarinya ci sai ka ce gara. Nan gaba ina ga sai na rubuta application, na kai ƙaramar hukuma. An fara bani tallafin wata-wata don in ringa ciyar da ke. Ba za ki ci ba, yan nema samanniya. Mutum ya banza, mutum ne wofi.
Baba, ka bani abinci na, Na ci in ba haka ba, na san wajen ajiyar kuɗinka.
Eh, haka ne, ban san kuma lalata da zaki bar masa'u cinye. Haka zan haƙura. Wannan abin nake ai wannan wallahi sai an masa kuka. Wannan abin nake yana da buƙatar kuka a ba mun jaje. Ya Allah la la. Ai babu ya wallahi wannan ina jin ma musanyanta aka ma a asibiti. Wallahi. Kai, na daɗe ban ƙura daɗi irin na yau ba. Gari haɗa mai. A'a. Au. Ashe ma ke ce? To komai ya ce ke ba za ki ci wannan garin ba wallahi.
Ni dama ba ci zan ba. Ga report ɗina.
Eh?
Report ɗina.
Report.
Eh.
Sadiya! Sadiya!
Na'am malam.
Sadiya! Ɗauko min kafin in ce komai, ɗauko min ledan nan ta magani na hawan jini. Ki taho min da tabaran nan nawa, saboda wannan takardar yanzu sai ta kashe min ido. Kin san kuma ba iya sayan maganin ciwon ido zan yi ba. Dan ba zan yi asarar kuɗi na ba wallahi. Ina tabaran?
Gashi.
Yawwa.
Amma malam, me yasa daga Ruma Sa'u ta yi abu kake buƙatar maganin hawan jini?
Eh, saboda in yi wa zuciyata rigakafi. In ba haka ba sai ta fashe, dan na san Ruma Sa'u ba ta zo da abin arziki ba. Kawo min ruwa. Kawo min ruwa. Riƙe nan. Yau ma dai kamar kullum. Ke kika rufe ajin. Sai ki shiga ciki ki cire kaya. Dama na faɗa miki, kan wannan ba zai ɗau komai ba, dusa ce a kanta. Wallahi sai an yi da gaske za ta zama kuku. In gana. To ka tsayuwan me kuma kike yi? Wallahi ki dai da wannan garin wallahi ba mai ci.
Sallau? Sallau, lafiya, me ya faru? Me ya faru?
Ban sani ba, yaƙi ake yi.
Gani na ne a matsayina na maƙocinka, ka shiga cikin wani ne, ai ya kamata in san me yake faruwa ko?
Ba za ka sani ba ɗin, ba ka sani ba.
To ko mutuwa aka yi ne?
Ai kai ba ka san ko da baba na ya mutu ban yi irin wannan kukan ba. Ana gani ka san ya fi mutuwa.
Malam, wai me ya faru ne? Rasuwa aka yi a can ƙauyen?
Ba gane rasuwa ba, an sa an riga an rasa. Ya Allah na shiga uku. Ai ko kaga baba na na mutu kada ya rasu ban yi irin wannan kukan ba.
To me ya faru? Ai suka gaya min abin da ya faru.
Allah na, ya Allah na, ya Allah na, ya Allah na. La ilaha illallah wa Ya Allah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah wa rasulullah. Allah ka sana su je ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya ya. Ya.
Au. Ashe ka farfado.
Eh wallahi. Nan abin arziki da aka kawo kuma haka su lemu su ayaba.
Ƙwarai da gaske. Na ce ka san dalilin zuwan ka nan kuwa?
Likita kenan. Tunda ka matsa, ai sai ka faɗa.
Eh. Ai wato kana cikin koyarwa ne. Kawai sai aka ga ka yanke jiki ka faɗi.
Haka fa? Ba mamaki ai.
To sai malamai 'yan uwanka suka ɗauko ka suka kawo ka nan.
Allah sarki, Allah ya ba su lada.
Gaskiya ne wallahi. Eh. Ka san kuma har leda 5 ka sha ta ruwa? Saboda jikinka ba ruwa gaba ɗaya.
Ba mamaki, ba cin garin kwaki ne.
Gaskiya ne. To, shi ne aka ga cewa kamata ya yi sai aka samu kuɗi a ƙugunka. Sai aka sai ma wannan abun nan.
Eh? Kuɗi?
Eh.
Haba likita. Kuɗi na fa kace?
Ah, leda 5 ka sha fa ta ruwa.
Haba likita. Ya za a ce a ɗauki kuɗi na ai da ya bani saboda Allah.
Ah, to ya za ka samu lafiya? Ai shi ne sai aka sai ma wannan kayan daɗin domin ka ci ka ɗan farfaɗo ka samu sauƙi.
Ya da an bani haka ma farfaɗowa zan yi.
Kai.
Dogon suma ne. Amma a ɗauki kuɗi na nan haba.
Taimaka ma aka yi ai.
A wanda taimaka kun rusa min bajet kun kasara ni haba kun kasara min tattalin arziki yanzu na kamar kai.
Wallahi Allah. Kai. Aljihunka aka samu aka sai ma abin nan.
Wallahi kun cuce ni likita, wallahi kun cuce ni, kun cuce ni wallahi da kun bani ma farfaɗowa zan yi likita.
Kai, kai, kai. Ah, ah.
Wallahi kaga wallahi sai kun biya ni. Na rantsa da Allah wallahi sai ka biya.
Kai, gwara. Ah!
Idan na baka in zama noti wallahi tallahi sai kun biya ni. Wallahi sai kun biya.
Kai, kai ba na son shigenci da Allah kai.
Wallahi sai kun biya ni. Ba shi kiyancin ban wallahi sai kun biya. Sai kun biya ni wallahi.
Ah, sake ni.
Wallahi biya na za ku.
Sake na ce ma.
Wallahi in na saki ka nan kun biya ni.
Wallahi zan ma allura wallahi.
Wallahi ko takobi za ka sara.
Allah zan ma allura.
Wallahi ko takobi za ka samun sai ka biya.
To shikenan.
Wallahi sai an biya ni.
Ina gaya maka sake ni kai ma.
Ha kawai kuma asara. Kuma asara.
Kai da aka taimakawa?
Ha ya ruwan ma Allah ya tsuwa kuma nan jan sha na rijiya man. Ha kawai kuma asara ko wani dura min ruwa. Ce magana yana buƙatar ruwa.
To shikenan. Ina ji, na ji.
Eh sai ku bani da suma na. Ai dogon suma ne.
Kai, kai, ina gaya ma minti ɗaya ka sake ni wallahi zan ma allura wallahi.
Farfaɗowa zan yi. Billahi lazi ba zan sake ka ba. Ko takobi za ka soka min. Wallahi ne ka soka min din.
To shikenan za ka gani.
Ha kawai.
Sake ni.
Wallahi. Sai da jami'an tsaro suka shiga tsakanin da likitan. Sadiya, ki ɗauki naman nan, kin ji ko? Ki shanya shi. Idan kika shanya shi, in ya bushe, raɗa yau, sai kullum in an kwana biyu a ringa ɗaukar ƙwaya ɗaya ana jefa a miya. Idan miya ta yi zaƙi sai a tsame shi a mai da shi rana a shanya shi. Alabishi a haka a haka za a ringa amfani da shi daga nan muga zuwa shekara 2 mu gani yaya. In ya riga ya salance to sai mu fara kuma tunanin yadda za a ƙara masa magi sai a saka masa dambun nama. Kin ji ko? Ɗauki maza maza ki je. Ɗauki ki shanya. Ki ɗauka Sadiya ki je ki shanya ki. La!
Yanzu kai Allah ya halicce ki ne kawai don ki rusa min tattalin arziki na kenan ko? Wato leda da aka kawo din shine kika suro kika yi nan ko? Ya sai ka ce ‘yar Allah ba ni? To yau zan kurmushe iya shagenki na jana'izarsa na binne kowa ya huta a garin nan. Barki gani. Da na gwada miki yadda abin yake. Ni har a ga min wani abu da hannu? Na fa idan ba da kafin in komo sallau calculus da a filin damba bono ake ce min saboda tsabar ƙwarewa, saboda kowa na daga an gaya miki ya na yi mai kamar ganin bono ya in sake shi. Bono ake ce da ni, ya ce ga bono, ga bono, ga bono, daga bayan na koma sallau calculus. Aikin banza. Kuma Allah Ubangiji ya sa na warke, idan na warke in ɗauke ta in kai ta can garin suka kana na sidi, billahi lazi can zan kai ki. Ba zan je da wannan ciwon ba bare su gani su ce da ni waye mun in ce ita ce su ki karɓar ta. Sadiya, idan kika kwance yarinyar nan da gangan ko a cikin tunaninki kika kwance ta, billahi lazi sai na kwance alaƙar da take tsakanina da ke kaf.
Ki gaida mutanen gidan, kin ji Ruma Sa'u? Ki gaida su inna su gwaggo. Allah ya miki albarka. Allah ya shirya mana ke Ruma Sa'u.
Sadiya kenan, kina bata bakinki a banza a wofi. Wannan wace shirya? Ruma Sa'u, mu je kin ji? Mu ce? Oya. Kin san dai komai a lissafe yake. Shinkafa, kayan miya, ruwan sha, kuma wallahi ban yadda a kunna wutar lantarki da rana ba. Saboda za su ja min asara, kuma kin san ni ban gaji asara ba. Idan aka kunna na zo na tar da sabanin haka, wallahi sai kin biya ni. Ina gaya miki.
Insha Allah ma malam babu abin da zai faru ba za ka zo ka tadda haka.
A tura kin samu kanki lafiya. Mu tai. Mu je, mu je, mu je.
Ruma Sa'u.
Allah wanda ya ba mu kalilan, Allah zai ba shi kasira. Ai baka yawa.
Ban je ba. Ban je ba sai ƙwaƙwaran niyya.
Oba ka ba da kalilan, Ubangiji ya ba ka kasiran. Sadaka saboda ma'aiki.
A'a, dattijo ai daga gani na ka san ban yi kalar ba da sadaka ba ko?
Allah ya ba mu samu.
Yawwa a tara a gaba. Dattijo, wai sana'an nan taku ta bara akwai riba kuwa?
Na'am. Kai, kai, kai. Bana dai bara ta yi goshi.
To,
Don na sai mashin guda uku da bas kiya-kiya guda ɗaya.
eh, iye?
Wallahi, ai bana bara ta yi goshi. Eh.
Amma na zauna ina ta lissafe-lissafe duk ga sana'a ma ina wahalar da kaina a banza. Ai ku da zan samu in je mota in saka kafata Ta take ƙaurina in tashi in koma can sha tale-tale in zauna in ringa bara, ai da abin yayi min kyau.
Ai ya Alhaji, ni wa kaga ko da Allah zai sa in samu hannuna ya miƙe, bakin nan na da ya sha giɗe ya koma daidai. Wallahi tallahi kwanda duk abin da na mallaka in ba da shi. A lafiya ta komai da lafiya ai ka samu.
Dattijo kenan, lissafinka daban, lissafina daban, kuma lissafina shine daidai. Ni dukiyar in na tara ta fi lafiya.
To, ga mu ga Allah.
Eh.
Asadul hadal bu'udi yoke bani wasala. Asa wadani ya danubi wala azama.
Yau ne zan rabu da alaƙaƙai, wallahi. Yau zan rabu da alaƙaƙai. Yar banza, he ki gyara zaman ki. Ko ki magana, ko kake magana, oho. Ni dai alhamdulillah yau zan rabu da alaƙaƙai.
Ruma Sa'u, da alama dai baban naki bai san kin sako daga kan mashin ɗin kin dawo gida ba ko? Kin san yanzu yana dawowa cewa zai yi da haɗin bakina da goyon bayana hakan ta faru. Abin da za a yi yanzu, ki ɗauki jakarki kawai, ki tafi can gidan kawunki na bayan layi. In ya so in ya dawo ya huce sai ki dawo gida.
Mama, ai ni ma na fi son zaman can.
To ai shikenan, sai ki ɗauki jakarki ki tafi can ɗin. In ya dawo ni na ji da shi.
Salamu alaikum. Kaka, barka da aiki.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallau?
A'a. Ruma Sa'u kenan, sarkin zumuɗi, ashe har ta faɗa gida.
Ta faɗa ina?
Ai daga zuwan mu nan har ta sauka ta shiga cikin gida.
Sallau?
Na?
Lafiya ko kake?
A lafiya lau kaka.
A'a. Duba dai kwakwalwar nan ta ko dai tarin dusa ce akai.
Ya ba wata dusa kaka. Wallahi Ruma Sa'u ce dama ya kajinka ya zabinka ya tattabaru komai lafiya kaka.
Kalau suke.
Dama Ruma Sa'u ce na ɗauko ta na kawo maka ita kyauta halak malak ga ta nan ta shiga cikin gida.
Wa?
Ruma Sa'u.
In ji wa ya gaya ma? Kai kaɗai ka zo gurin nan.
Kaka? Kana nufin ni kaɗai na zo gurin nan? Da mashin ɗin nan?
Ai amsa kenan. Sallau, lafiya ka kuwa?
A'a. Yo kaka, yanzu kenan na ƙona fetur a banza. Duk wani uban tafiyar da na yi na taho nan.
Ya za ka ce ka ƙona a banza? Yau sharabanka da zuwa garin nan mai zumunci. Ai yanzu ka yi zumunci. Allah ya biya ka, Allah ya saka da alheri.
Kaka, ba zumunci ne muhimmin ba. Muhimmi kyautar da na maka ta Ruma Sa'u wallahi kuwa.
Kai me yasa ba za ka riƙe Ruma Sa'un ba?
Kai.
Me?
Sadiya! Sadiya! Ina wannan ja'irar take? Ina wannan ja'irar yarinyar take? Sadiya, ba mutum kika haifa ba, aljana kika haifa. Aljana kika haifa. Na ringa maka gudu, na ringa maka gudu, sai da na je bakin gurin nan na tsaya ga ni ga Malam Sidi, yarinyar nan na duba sama ta yi ƙasa ta yi ba ta nan.
Na ga tare kuka tafi, kuma ai bata dawo ba.
Bata dawo ba? Me kike nufi da bata dawo ba? To ina jin laye zana ta bata. Ta bata kenan.
Ruma Sa'u ta bata? Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina ma haka ne. Allah ya biya bakin ki. Allah ya sa ta bata. Da ta bata ai da na ji daɗi. Da alhamdulillah Allah ya taimake ni.
Malam, Ruma Sa'un ta bata?
Tana gaba da can. Aikin banza aikin wofi.
Inna lillahi mai gida. Malam, Ruma Sa'u.
Malam.
Ranka daɗe, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Har kuɗin sun zo kenan.
Ban gane ba, wani kuɗi kuma?
Ayo ai. A daidai wannan lokacin Alhaji Sammanin Fatihu yake ba da zakka. To na gani a mafarkina wannan shekarar ni zai bawa. To sai na ji kuma ham ɗinka.
To. Gaskiya ne. Wannan ham ɗin to ba na kuɗin Alhaji Sammanin Fatihun ba ne.
To.
Eh, amma dai kuma shi ma ɗin dai kusan kamancin hakan ne. Saboda kamfani ne mai taimakawa marasa ƙarfi.
Haka.
Kwanaki na zo na tura gida baka nan.
Ba shakka.
Yauwa, shi ne ce bari na zagayo yanzu na gani ko zan same ka saboda in tallata maka. Kana ji? Abin da yake faruwa, kamfani ne muka kawo muku. Kamfanin nan shi kawai abin da za ka yi idan ka ba da ₦10, idan ta kwana 30 to kuɗin ka zai koma 20. Ka ruɓanya kenan har kusan ninki kenan.
Ye?
Eh, ka ruɓanya kusan ninki kenan. To shi ne na ce bari in zo in same ka, na zo wancan kwaran ban same ka ba, na ce to bari in zo in sanar da kai ko?
Haka ne.
Yauwa.
To mutum idan ya kwaso kuɗin sa ranka ta kaf kamar miliyan 1 nawa za a bashi?
Eh. Eh. Miliyan 1 kace ko?
Eh.
Miliyan 1.
Eh.
To ai idan kana da miliyan 1 yanzu ka zuba, yau ga wannan watan nawa muke ne?
Eh.
Ba watan 8 ba?
Watan 8 ne.
To ai watan 9 in Allah ya kai mu watan 9.
Eh.
Idan ka zo za ka kwashi miliyan 2.
Ye?
Ƙwarai makuwa.
Gaggauta bani adireshin ka, goban Allah da za ka gani.
A to shikenan. Ai ina ji ofishin namu bashi da wahala, zaka gane. Kaga idan ka je kana zuwa bakin titi nan gashi namba ofishin mu ne. Eh, namba ofishin nan kuma namba waya ce.
Magana ta ƙare.
Ka gane?
An gama.
Da ka je kawai ka kira.
Eh.
Eh, kana zuwa ka kira.
Haba malam, magana ta ƙare, an gama.
Eh.
Masalau, baki muka yi ne haka?
Ah, ba baki ba ne. Masu karɓar haraji ne, mahaukaci ne, bai da hankali.
Waye ne? A mahaukaci?
Ƙyale shi. A ƙyale shi, bai da hankali.
To.
To, Allah ya rufa asiri.
To shikenan, za mu haɗu gobe sai ka zo Allah ya kai yawwa, eh, gobe ka zo Allah ya kai yawwa, to sai an jima.
To, a sauka lafiya. Je kai labai, je ka gaggauta tafiya. Eh, je ka, je ka, je ka. Eh, eh, sauka lafiya. Sauka lafiya. A sauka lafiya. Kar ka tsaya, kowa ya tsaye da kai, kar ka tsaya. Na ga munafiki. Wai wani baƙi muka. Ya
Yanzu malam baka yarda da shawarar da na baka ba?
A? An yi a harka ta kuɗi, shawarar da zuciyata ta bani ita nake yadda. Baki ji an ce dukiya ta fi jin shawarar mai ita bane? Ai a harka ta kuɗi, shawarar da zuciyata ta bani da ita nake ɗauka kuɗin.
To ai shikenan, ai dai magana.
Dan ni shawarar da nake yi ma ina tunanin zan sai da gidan nan gaba ɗaya ma in kai kuɗin. To amma zuciya ban gama yanke hukunci ba tukunna.
To.
Eh.
Allah ya kyauta.
Amin. Eh, baƙin ciki. Yaranki. Kina baƙin ciki da abin da za a ƙaru da shi. Kai.
Amma fa malaka bani mamaki. Yaya kai da muke da kai akan gobe za ka zo, ya kuma ganka yanzu da yamma haka saura kaɗan tashi ma kenan zan yi.
Ai ka san haƙuri ne.
To
Ka san harkar kuɗi da gaggawa ake yin ta.
gaskiya. To wai nan ka zo da naira miliyan 1 kenan?
In za ka ƙirga kuma to dan a ƙirge suke tam a aljihu.
To wannan ai ba sai an ƙirga ba. Ba sai an ƙirga wannan ba. To ikon Allah. Kai, amma fa abun nan da akwai abun mamaki. Ka san gaba ɗaya ba kai kama da mutumin da idan aka nemi ₦10 abun za a samu ba? Abun mamaki kai kake kawo miliyan 1.
Abin kam ya kai abin mamaki.
Eh.
Watan 9 kace ko?
Eh, watan 9.
Amma fa ina tsoron watan 9 nan.
Me yasa?
Saboda a watan ne aka haifa min ‘yata Ruma Sa'u.
Eh. Eh.
Mutum a zahiri, aljana a ɓoye.
To banda abinka abu mai gida, ai wannan ba shi yake nufin cewa kuma mutum ya dawo mu kullum a cikin rashin sa'a ba. In Allah ya da wannan karin watan 9 na cika, za ka zo za ka ɗibi kuɗinka naira miliyan 2. Miliyan 1 uwar kuɗi, miliyan 1 riba. Da ka yi kwana 29 nan gaba kawai ka ɗauko mazubin ka to. Eh, za a kwashe.
Allah ya sa.
Eh, za a kwashe.
Allah ya sa.
Eh, ba to shikenan.
To na gode. Madalla.
Yawa a gada gida. Yawa Allah ke yawa.
Masha Allah, na gode.
Mamuda.
Hello, kare anan?
Eh, ni ne.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Da Allah, nan ba ofishin kamfanin nan bane na ka bada 10 ka karɓa 20?
Eh, ƙwarai ku, nan ne ofis ɗinsu, amma na sati ɗaya.
Ban gane ba.
Baka gane ba? To za ka gane idan na maka bayani. Ai da ba mutanen arziki bane. Sun kama wajen ne temporary. 'Yan 419 ne.
419?
'Yan damfara ne. Wallahi 'yan damfara ne. Wallahi. Kai baka san haka ba ko?
Wallahi.
To ka ji bayani.
'Yan damfara.
Allah dai ya kiyaye. Wani abu ya faru ne?
Wayo! Wayo! Wayo lala, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na. Wayo kuɗi na. Kuɗi na, Zariya, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, wayo Allah na, kuɗi na.
Ai ga irin ta nan. Ka zo ka tara kuɗin, kai baka ci ba, baka sauke haƙƙin iyali ba, baka ba maƙota ba, baka kyautata wa ƴan uwa ba. Kai ba zakka ba sadaka, an zo an yashe ka.
Wayo kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, Sadiya, kuɗi na, kuɗi na. Na shiga uku. Wallahi ni da ƙara shiga inuwa ko in ji daɗi ha abada.
Baba, na ga kuɗinka a kan bola.
Eh? Kuɗi na? A kan bola? Bola? Wayo kuɗi na, Sadiya, kuɗi na kan bola. Wayo kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na kan bola. Kuɗi na bola. Wayo bari bola.